Abubakar ya zargi mai girma shugaban ƙasa kan cewar bai yi karatu a jami'ar Chicago ba, amma 'yan APC suka dinga ganin kamar hassara ce. Abin jin daɗi, alƙalan nan da suka yanke hukunci ba su iya tabbatar da mai girma shugaban ƙasa ya wannan karatun ba. Duk wanda yake da matsalar karatu yau ya ci darajar mai girma shugaban ƙasa, kuma Najeriya nan ta yi mai girma shugaban ƙasa faɗi fakaka, domin APC ba ta tsara 'yan Najeriya daɗi ba, kama daga ilimi ta sayar da shi, lafiya ta salwantar da shi, hanyoyi babu, ruwan sha babu, tattalin arzikin ƙasa yau ta karya shi, yau man fetur babu ka'ida. Mai girma mataimakin defense minister yana Zamfara yana hutu, aka je aka kwashe kimanin mutum 150 da yan kai, amma kullum sai propaganda a wannan gwamnatin. Yau abinci ya fi karɓan talaka. Nan na jafa ta tayi ta samu mai girma shugaban ƙasa, mai katsara a arewacin Najeriya? Ya ce babu komai, he ba arewacin ba, Najeriya gaba ɗaya bai tsara mata komai ba. Kuma watan kiyamar wa'annan jam'iyyun a jihar Kano ya kama APC da NNPP, domin a baya wannan da muka zo sha suka yi mun makara gwamnatin makafi, wannan kuma gwamnatin likimoniya tabbata laye, su ma suka yi ganin malam harkarsa ta kare ba shi da komai. Amma yau gahi muna bacci da idon mu da mashari, su ko daga nan wannan watan ba wanda zai iya bacci, suna cikin tashin hankali da ukuba.
To da yake SA Aminu Gurgu mai filan batu yake.